Hangen Dala ba shiga birni ba.
To dan Allah duk a bari, duk APC muke.
Abinda ma ake kiransa yanzu falle ɗaya, ma'ana shi ma ya yarda ya karɓa falle ɗaya zai yi.
Amma fa wani abu ya faru, tilas mu baka shawara, Barau.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Muzammil Ibrahim ya kasa yake cewa barkanmu da wannan lokaci. Biyo bayan nazari da masu nazari kan siyasa ke fitarwa cewa shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya fito da wani salo na siyasa wanda muddin aka tafi akan haka zuwa zaɓen 2027 to ba makawa a siyasance ya murkushe duk wata hamayya. A baya baya masu irin wannan nazari sun kafa hujja da yadda shugaban ƙasan ya zaɓo tsohon gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike ya yi amfani da shi a jam'iyyar PDP har ta kai ga jam'iyyar ta samu matsala. Daga bisani kuma ya naɗa shi ministan babban birnin tarayya Abuja, ɗaya daga cikin ministoci a tarihin Najeriya da aka yi masu ƙarfin faɗa a ji da kuma iko, wanda kuma Wiken ya amfani da damarsa wajen hargitsa jam'iyyar PDP har ta kai ga jigajiganta sun tarwatse, kowa ya ta kansa. To kuma a kwanakin nan sai aka ga wani salo da shugaban ƙasan ya fito da shi na rarraba mukamai ga wasu da suka isa a faɗin ƙasar nan. Alal misali, masu wannan sharhi sun bada misali cewa kwanakin nan an ga yadda ya bada mukami ga ɗaya daga cikin 'yan tsofaffin shugabannin ƙasar nan, wato Ibrahim Badamasi Babangida, wanda kuma ya karɓa da godiya. Kuma an ga yadda ya bada mukami har ila yau ga 'yar gidan tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasa MKO Abiola. Banda kuma a gefe guda yunkuri da yake na shanshana Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da yake da tasiri a yankin arewacin Najeriya. To kuma hatta 'yan jam'iyyar APC ma da suka bada gudunmawa waɗanda muddin aka sake su sakaka ba tare da an taro su ba, to jam'iyyar hamayya ta iya shanshanan su, wanda yake ta bin su ɗaya bayan ɗaya na damƙa musu makamai domin dai su dafa masa zuwa wancan zaɓe. Ko a nan Kano ma dai a jiya an ga yadda shugaban ya amince da naɗin Honorable Hafiz Ibrahim Kawu a matsayin shugaban hukumar kula da harkokin 'yan fansho, wato PENCOM, sai kuma Honorable Nasir M Ja'oji da shi ma ya masa mukami na mataimaki na musamman ga shugaban ƙasa kan harkokin 'yan ƙasa da shugabanci, wanda masanan ke cewa muddin shugaban ya ci gaba da tafiya a haka, to kafin zaɓen 2027 ya haɗiye duk wani mai faɗa a ji a faɗin tarayya da kuma jihohi, wanda hakan ka iya zama matsala ga jam'iyyun hamayya. Wala Allah irin wannan salo na shugaban ƙasa ne yasa 'yan jam'iyyar tasa ta APC ke murna tare da yaba masa. Lawan Abba Mai Takalmi na ɗaya daga cikin matasa masu wannan tunani da yake cewa shugaban yana ƙoƙari musamman ma wajen bayar da waɗancan mukamai.
Bisa yanda ike zaƙulo mutanen da suka riƙe mukamai ko aka zaɓe su wa'anda suka taimaki al'umma a baya, kamar irin mai girma Honorable Hafizu Kawu, tsohon ɗan majalisar tarayya na Tarauni, wanda 'yan Tarauni suke man laƙabi da dawo dawo. Lokacin da Honorable Hafizu Kawu yana ɗan majalisa a Tarauni, babu wani ɗan majalisa da ya taɓa irin aikin da Hafizu. An yi titina, an sa taransifomomi, an gina makarantu, an ba da jari, an yi informing kai kowace irin sakta ta taimakon al'umma a ƙaramar hukumar Tarauni babu wacce Hafizu Kawu bai taɓa ba. Irin wannan taimakon da yawa al'umma shi yasa Allah idube shi mai girma Ahmad Bola Tinubu igwangwaje shi da ƙatuwar kujera ta kwamishina Pension Commission. To yanzu fa ɓangaren 'yan fansho za ku kwanta ku yi bacci da ido biyu, domin mai gaskiya mai amana ya zo, sisin ku ba zai yi ciwon kai ba, kuma mutum ne mai son a taimaki al'umma. Shi yasa wannan kujera sai da mai girma shugaban ƙasar Najeriya itantance idora a sikeli ice wannan kujera ta Executive Commissioner Pension Commission dole sai an ɗauko mai gaskiya mai amana wanda al'ummarsa suke begensa suke sanya dawo ya ci gaba da jagoranta su domin kwatanta adalcin da ya a baya. Muna kira ga dukkanin 'yan siyasunmu na jihar Kano da ku duba ku yi koyi da Honorable Hafizu Kawu Tarauni, domin kyauta ba ta sa talauci. Idan da zalla aiki da cancanta da jajircewa da gaskiya da amana ake duba, ba wai guguwa kawai ake kalla ta siyasa ba, da Honorable Hafizu Kawu ba zai faɗi kujerarsa ba.
Lawan Abba Mai Takalmi kenan a jam'iyyar APC. Ko da dai fitarsa ke da wuya ta kwararsa, matashin nan Honorable Sale Kala Kawo shi ma ya shigo da godiya bisa baiwa M Nasir Ja'oji mataimaki na musamman ga shugaban ƙasa.
Inda Ubangiji ya yi mana rahama na zaman Malam Nasir Bala Aminu Ja'oji a matsayinsa na wanda shugaban ƙasa ya kalli abin da muke gaya wa al'umma kusan wurin riƙon jam'iyya da taimakon jam'iyya da 'ya'yan jam'iyya da Malam Nasir yake yi. Yau gashi shugaban ƙasa ya bashi kamun da zai zama mutanen taron su zuba ruwa a ƙasa su sha, sun samu ɗan da zai tsamo musu kitse daga cikin wuta.
Wani zai ce a jihar Kano waɗanda aka ba mukaman suna da yawa, me yasa ka keɓance shi sai shi kaɗai, sauran ba 'yan jam'iyyar ka bane?
Ko da 'yan jam'iyyata ne, babu wanda kai tsaye yake taɓa 'ya'yan jam'iyya da jam'iyyar in ba shi Malam Nasir.
Nasiru Bala Aminu Ja'oji ba, kuma kowa ya san haka. Ita jam'iyyar da kanta ta fito ta magantu ta gaya wa duniya Nasiru Bala Aminu Ja'oji yana cikin wanda yake taimakon ta ita da 'ya'yanta.
Har da waɗanda ake gani a tsohon shugaban jam'iyya da ministocin da kuke da su da kuma mataimakin shugaban majalisar datta duk ba sa yin abu shi yake yi.
To jam'iyya ce dai ta ɓare da kanta ta faɗa, idan suna cikin wanda jam'iyya ta zano a layi kai ka sani, in ba sa ciki ma kai ka sani, ko kuma mai sauraro ya sani. Saboda haka wannan mukamin da aka baiwa Nasiru Bala Aminu Ja'oji, ina so in gaya wa al'ummar jihar Kano cewa ba karamar hukumar Tarauni aka baiwa ba, domin iya abin da yake taimako yanzu ba iya 'yan karamar hukumar Tarauni yake taimako ba, mutanen jihar Kano yake taimako. Saboda haka a madadin al'ummar jihar Kano gaba ɗaya, in dai APC kake, cewa kujerar Nasiru Bala Aminu Ja'oji mutanen Kano suna godiya ma da shugaban ƙasa akan abin da ta yi.
Yaushe ka zama mai magana da yawan al'ummar jihar Kano?
Ni idan abu ya taso na alkhairi ina magana da yawun al'ummar jihar Kano.
Honorable Sale Kala Kawo kenan na jam'iyyar APC. To sai dai har yanzu a iya cewa godiyar bata kare ba dangane da wancan tagomashi da shugaban kasa yi wa 'yan jam'iyyar APC. A wannan gaba ma dai Bashir Bala Hausawa ya shigo da godiya ga shugaban kasan bisa baiwa M Nasir Ja'oji wancan mukami.
Madadin al'ummar jihar Kano, musamman al'ummar karamar hukumar Tarauni kai da ma arewacin Najeriya baki ɗaya, muna amfani da wannan dama muna mika saƙon godiyarmu ga shugaban ƙasar tarayyar Najeriya Bola Ahmed Tinubu bisa wannan kujera da ya ɗauka ya bawa mai gidanmu kuma uban ƙasa a dangarin ƙasa Hausa Malam Nasiru Ja'oji. A alhamdulillah an ajiye ƙwarya a gurbinta. Dama Malam Nasiru Ja'oji hadimi ne ga shugaban ƙasar tarayyar Najeriya, shine mutumin da ya busa jam'iyyar APC rai a jihar Kano da ma arewacin Najeriya baki ɗaya. Saboda haka wannan abu ne da aka yi shi wanda al'umma suke ta farin ciki, suke ta murna. Wannan dalili yasa muka ga dole mu yaba wa mai girma shugaban ƙasa. A ko shakka babu yau a ƙaramar hukumar Tarauni dole mu mika godiya ga al'ummar wannan local government ta Tarauni bisa yadda suke tururuwa gidan Malam Nasiru Ja'oji. Yanzu fa a ƙaramar hukumar Tarauni Kwankwasiya babu ita. Malam Nasiru Ja'oji ya kauda Kwankwasiya a ƙaramar hukumar Tarauni da kansu yan Kwankwasiyar. In ana magana portfolio local government Kwankwasiya, yanzu sai dai a yi magana 43 local government Kwankwasiya, saboda Malam Nasiru Ja'oji ya ƙwace tsarin Kwankwasiya a wannan karamar hukuma. Zargin da muke yi, wasu daga cikin waɗanda mai girma gwamnan jihar Kano ya ba su mukamai da hannunsu sun ji wani caji ba a jikin Malam Nasiru Ja'oji.
Bashir Bala Hausawa kenan na jam'iyyar APC. To sai dai a gefe guda ita ma jam'iyyar NNPP na ci gaba da samun yabo, musamman ma da 'ya'yanta ke cewa in dai ta goma shine nasu jagororin ba a bar su a baya ba. Hakan ta sa Ibrahim Hamas Flyover shigowa wannan fili da kalaman yabo ga jagora Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso bisa kulawa da al'umma a madadin direbobin jihar Kano.
Direbobi suna wa madugun ɗarika Kwankwasiya Injiniya da Rabi'u Musa Kwankwaso fatan alkhairi da wannan girmama shi da aka yi wannan jami'a ta yi, sun ajiye wannan mukami a inna ya cancanta domin tabbatar da adalci a Najeriya, domin wannan ya yi daidai da tsarin talakan Najeriya, domin wannan ya yi daidai da tsarin al'ummar jihar Kano. Direbobi kaf na jihar Kano suna jinjina da godewa Rabbul Izzati da jin daɗi da munna domin wannan abu da wannan jami'a ta yi. Nake gode mai girma zababben gwamnan jihar Kano, Excellency Abba Kabir Dan Yusufa, bawan Allah wanda ba shi da aiki sai taimaka dan adam, irin ci gaba da nasara da adalci a jihar Kano da yake. Allah mun gode maka. Direbobi na flyover suna gaishe ka gwamna. Da wannan nake gode shugaban jam'iyyar NNPP Kwankwasiya Adalci Hashin Dungurawa, domin irin yadda kake saita jam'iyya kaf jihohin Najeriya, ba jihar da ta more da shugaban fati irin ka. Allah ya ƙara ma babbar kujera. Ina fata ni Ibrahim Hamas. Da wannan nake gode komishinan yada labarai Kwamar Ibrahim Abdullahi Waiya, kake taimakon mutanen midiya da al'ummar jihar Kano.
Ibrahim Hamas Flyover kenan na Kwankwasiya. Shi ma dai matashin nan lakabin sai fa kai fa Rabiu Eme ya kasai a dai jam'iyyar ta NNPP ya shigo ne da kalaman yabo. Sai dai shi a wannan gaba ya ce gwamnan Kano yake yabawa bisa tallafawa al'umma da gwamnan yake dare da rana.
Yadda ake ta taimakawa matasa, ake ɗaukan matasa aikin yi. Da a satin nan da ya wuce a ga gwamna ya ɗauki mutum sama da 1,000 a ma'aikata ta agric. Wannan al'ummar jihar Kano da matasa suka ce mu gode masa, domin haka ake.
So. Sannan muna gode wa mai girma Hamza Safiyanu Kacako, kwamishina na ma'adanan ƙasa, wanda shi ma a cikin waɗannan mutane da aka ɗauka ya ba da ɗan gwagwarmaya. Shi yasa 'yan gwagwarmaya na wannan jam'iyya tamu mai albarka suka ce ai wa Hamza Safiyanu godiya, domin haka ake so duk kwamishinoni su yi koyi, domin duk mutumin da ya ba da gudunmawa a tsayin aka yi gwagwarmaya da shi portfolio local government, ya kamata idan za a ɗau aiki a gan shi a ciki. Wannan shine saƙon matasa na jihar Kano na jam'iyyar NNPP.
Wasu fa har yanzu na korafi cewa akwai wasu hadiman gwamnatin da kamar ba a jin amansu wajen tallafawa al'umma.
Ai shine muke jan hankali, kuma gwamna kullum yana cewa da su su taimaka al'umma. Yanzu idan ka ɗau Alharuna Makoda, kaga yana taimaka al'umma. Idan ka ɗauko Dr. Yusuf Kofar Mata, yana taimaka al'umma. Idan ka ɗau kwamishinan yaɗa labarai, yana taimaka al'umma. Ka ɗauko kwamishina na Commerce, yana taimakawa al'umma. Ka ɗau kwamishina Umar Haruna Doguwa, shi ma ba daga nan ba. Sannan ka ɗauko advisor cooperative group Jamila Abbas, shi ma kaga ɗan halag ne, mutumin kirki, domin yana sama matasa aikin yi, lungu da saƙo ike bi na gwamnati domin ya ga matasa sun shiga sun rage zaman banza a jihar.
Rabiu Eme ya kasai kenan lakabin sai fa kaifa na Kwankwasiya. Mu je ga kalaman tsohon shugaban karamar hukumar Wudil, Honorable Muntari Garba Darki, wanda ya shigo yana yaba Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila bisa wani aiki da ya kawo a karamar hukumar Wudil.
Muna Allah godiya da wannan katafaren aiki da mai girma Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila ya kawo mana, wanda shekara da shekaru wannan guri yana ci mana tuwo a ƙwarya, domin kasuwar Darki kasuwa ce kamar zaka iya cewa kasuwar duniya, kuma duk randa ake cin kasuwa, duk wanda ya to hanya ta biyo da shi zai shige, hankalinsa yana tashi, yana ɗarɗin ya zai zo ya samu kasuwar Darki. Amma wannan hanya idan Allah ya sa an kamata, insha Allahu matsalar wannan goslo ta ƙare a kasuwar Darki, kuma aiki ne wanda yake da matuƙar muhimmanci, mutane kuma suna jin daɗi da shi, kuma ba mu mamaki ba da irin jajircewa da zakakuranci na shi Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila. Dama mun san me yi ne, kuma zai iya yin fiye da wannan, saboda ga yanzu haka akwai aikace-aikace kala-kala da aka kawo ƙaramar hukumar Wudil wanda ake yi ta ƙarƙashin jagorancin shi mai girma distinguished Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila. Saboda haka mune masa godiya a madadin al'ummar ƙaramar hukumar Wudil da kuma ita kanta Darki da ake wannan aiki. Muna godiya ƙwarai da gaske. Ubangiji Allah ya saka masa da alkhairi, kuma insha Allah za mu yi masa sakayya da ruwan ƙuri'a insha Allah rabbi a zaɓen 2027 biznillahi ta'ala.
Honorable Muntari Garba Darki kenan, tsohon shugaban karamar hukumar Wudil a jam'iyyar APC. Kuma gabanin mu sake dawowa jam'iyyar APC dangane da rikice-rikice da ke faruwa, musamman ma ganin wa za a sa a gaba a zaɓen 2027. Bari mu je ga Honorable Abdullahi Yahaya Tsamiyar Kara, dan majalisar jiha mai wakiltar karamar hukumar Gezawa, wanda muka jiyo shi yana ƙarin haske kan wani kuduri da majalisar dokokin Kano ta amince da shi na samarwa da al'ummar Gezawa ruwan sha a wannan lokaci.
Wannan kuduri alal hakika yana da matuƙar muhimmanci, bisa la'akari da cewar karamar hukumar Geza tana ɗaya daga cikin ƙananan hukumomi da suke jikin ƙwaryar birnin Kano, sa'annan kuma ga yawan ɗimbin al'umma na karkara kuma waɗanda suka jibinci fannin ɓangaren birni. Saboda haka duk inda aka ce ruwa, magana ake ce rayuwa. Kowa ya san amfani da muhimmanci da ruwan sha yake da shi. To a halin yanzu ta wannan madatsar ruwa ta Joda da muka ce a samar mana da ruwan daga nan, bara na yi irin wannan ƙudurin wanda muka haɗu da ni ɗan majalisar Gezawa kuma ɗan majalisar Gabasawa da na Nasarawa, muka gabatar da ƙuduri na haɗin gwiwa, muka kira ga gwamnatin jihar Kano da mai girma gwamna bisa irin ƙoƙari da yake yi da kuma fafutuka wajen sauke nauyin da Allah shi ma ɗora masa, cewar a dubi waccan madatsar ruwa kuma tatar ruwa ta Joda a gyara mana ita. Alhamdulillah, kamar yadda a yau kuka ji na faɗa, haka abin yake. To alhamdulillah, ita wannan madatsar ruwa tamu ta Joda, Allah ya yi mana wani luɗufi, ya yi mana wata albarka, ya sama mana sauƙi cewar ita gwamnatin jihar Kano ta shiga yarjejeniya da wani kamfanin samar da wuta. Saboda haka ita wannan madatsar ruwa, abin da ya rage dan ta ci gaba da aikace-aikatanta, na san insha Allah ba masu yawa ba ne. Mafi ƙarfin matsalar an warkar da ita, ita ce ta wutar lantarki. A bisa la'akari da amincewa da sahaliya da majalisa ta yi, insha Allah bayan al'umma karamar hukumar Geza ma zai taimaka waɗancan makwabtan ƙananan hukumomi.
Dan majalisar jiha mai wakiltar karamar hukumar Gezawa kenan, Honorable Abdullahi Yahaya Tsamiyar Kara. To yanzu kuma bari mu gangaro ɓangaren yan yabo, da a wannan gaba za mu fara da karɓar bakuncin Aminu Aminta Tudun Fulani, wanda ya ce a wannan gaba ya shigo ne da kalamai na yabo ga wakilin su na tarayya a karamar hukumar Kumbotso bisa taimakon al'umma da yake yi.
Dan Kawu mutumin kirki ne kai, Dan Kawu mutumi ne kai wanda ka yadda da cewa Allah ne ke yi, domin duk kullakullan da aka yi daman a baya, to mu mun san komai, domin wannan kullakullan da ake yi, ai da mu aka yi wannan kullakullan. To Amma mu yanzu mun gane gaskiya, mun yadda dan kawu mutumin kirki ne kai. Wo ku da kun san dan kawun mutumin kirki ne, mutumi ne wanda yake dukan jikin shi ɗanyen kara. To ai mu mun yi wa Allah subhanahu wataala godiya, mu yanzu mun gane gaskiya, mun gane cewa dan kawu bukatun al'umma shine a gabansa. Mun gane cewa dan kawu duk inda ake nemo aikace aikace na alkhairi, dan kawu a bar majalisa yana zuwa domin a ciyar da karamar kuma Kumbotso gaba. To wa'annan yaran da ake turowa, ga mu ga ku, kun san mu, mun san ku, za mu fito za mu kama sunayen iyayen gidanku domin me dama duk wani kulle-kulle da aka yi adam aka kulle-kulle. To amma yanzu tunda Allah subhanahu wataala ya samu yanzu mun gane gaskiya, mun gaske, mun tabbatar da cewa kai ɗan Audu mutumin kirki na kai, tunda me a to ai mu mun tabbatar da cewa karamar kuma Kumbotso ta ɗan kawu ce da ikon Allah da yadda Allah 2027 ɗan kawu go ahead, domin kwalamammu haɗamammu a siyasance in Allah sa da Kumbotso ta fi ƙarfin ku, Kumbotso ta fi ƙarfin ƴan crypto, Kumbotso ta fi ƙarfin ƴan walawala a siyasa, Kumbotso sai ɗan kishin ƙaramar kuma Kumbotso. Mu mun yi wa Allah subhanahu wataala godiya a matsayin mu wanda muke da iyayenmu, kakanninmu wanda mun taso a ƙaramar kuma Kumbotso. To haka ɗan kawu in Allah ya so yadda za mu tsaya tsayin daka wajen kare muhibbanka a siyasa.
Aminu Aminta Tudun Fulani kenan daga ƙaramar hukumar Kumbotso. To sai dai ƙaramar hukumar Kumbotso hukuma ce da take fuskantar rudani musamman ma na siyasa. Da wannan gaba matashi Nura LY, shugaban gamayyar ƙungiyoyin gidan marigayi Alhaji Musa Kalla, wanda ya shigo da kalaman ƙalubale ga masu kawo musu rudani a jam'iyyar su ta NNPP a ƙaramar hukumar Kumbotso.
Kira ne da babban murya akan abin da na mama yake yi a ƙaramar hukumar Kumbotso, su zo suna yin maganganu akan Kumbotso wanda shi bai san irin gudunmawar da ɗan kawu ya bayar a tsarin Kwankwasiya ba, saboda sanda muka yi wahalar Kwankwasiya na mama bai sani ba. Su na mama yan tayi daɗi ne, mun zaɓi gwamnati, an tura su sun je sun yi karatu da kuɗin gwamnati, har suna tunani yau sun zama wani abu da za su dinga haɗa rigima a Kumbotso.
Ta wace hanya kuka gano cewa su ne suke ɗaukar nauyi?
Saboda ai duk wanda ya zo ya yi magana zaka ji ya ce wai ka ji ana yi wai a bawa na mama, wanda wani irin tsari ne
yanzu. Amma kawai iya wannan ya isha hujja anya a ce wai a bawa wani, baka jin watakila nagartarsa suke ƙara haskawa?
To wani nagarta za a ce a na mama? Mutanen nan SA Abba ya baku don ku taimake mu, mu da muke wahala akan tsarin nan, amma yau an baku SA ɗin nan, hanya daga gidan zu zuwa abin da ya tafi Shagari Kwatas yar kasuwa ta faffashe, ku kai a gyara mana wannan abin ya gagare.
Ba ku da wakili a majalisar jiha, ba ku da shugaban karamar hukuma, ba ku da wakilin tarayya ne?
Muna da wakilai, amma wayannan da muke unguwa ɗaya da su, ni makotana ne, da Haƙibu da na mama, su ne alhaƙu da su kai wannan titin yau Abba ya san da shi, a zo a gyara mutanen wannan unguwa su ji daɗi, su san yau wayannan SA ɗin suna da amfani.
Amma baka jin irin wannan wala Allah ana ganin sai a majalisa, wakilin ku na jiha me yake yi ga misali?
Ai abin da yasa nake baka misali da su, saboda akwai ɗan uwansu Aminu Sina, yau ya je ya kai daga kwanar Jega ana gyara har zuwa Sheka, amma a ce su ba za su iya wannan aikin ba.
Nura LY kenan, shugaban gamayyar ƙungiyoyin gidan marigayi Alhaji Musa Kalla a ƙaramar hukumar Kumbotso, wanda kuma gaba ce da shi ma Sani Salisu Adamu ke kira da kawo musu gyara a wakilcin suna tarayya a Wudil da Garko.
Jan hankali da kuma kira ga su jagororin Kwankwasiya na ƙasa gaba ɗaya, da mama na ya Wudil da Garko ba. So da kan taɓarɓarewar rikici na Wudil da Garko da ya lalace ya zama ko in kula, muka zama da wakilci na jeka nayika majalisar tarayya.
Amma duk ƙoƙarin da aka ce wakilin naku yana yi muku.
To ba mu sani ba ko aljanu ke kaiwa, mu dai mutanen da muke karamar hukumar da Garko kullum muna ciki kuma muna gani abinda ma ake kiransa yanzu falle ɗaya, ma'ana shi ma ya yarda ya karɓa falle ɗaya zai yi. Dan girman Allah muna kira ga mai girma gwamna da dukkanin jagoran Kwankwasiya na ƙasa gaba ɗaya da shi marugun ɗaya Kwankwasiya su zo su ja wannan bawan Allah kunni na wannan wakilci da ake mana jeka nayika.
Wai me kuke da buƙata ne?
Muna da buƙatar a zo a taimaki al'umma, amma aka san haka ake yi. Kwanakin baya bai fota shida baya ba, mai girma gwamna ya yi kira ga dukkanin 'yan majalisar tarayya cewa ya san da irin su wanda suke ɗama kujera, da haka su daure su riƙa taimakon 'yan constituency da kuma mutane gaba ɗaya, su riƙa ayyukan alkhairi kamar yadda ake taimaka musu daga can tarayya. Amma shiru kake ji sai zance, amma mu dai ba wani abu a ƙasa. In baka manta ba, anan na zo ne magana akan titi wanda yake yayi linkin, ba fa mun ce ai titi kwalta ba, a'a mun ce kawai ko ƙasa ce a sa ai drainage na bayan gidansa da gaban gidansa, inda hanya ce wacce dubin dubata mutane suke bi, in da aka yi ruwa sai dai mutum ko ya haƙura ko kuma ya samu wani abin hawa ya fito da shi daga wannan gurin. Ne magana akan titi dai bayan kara, shiru ba abin da aka yi akan wannan. Shaka tafin ma da aka ɗauko, ashe an sha mu an tafi shekara guda da rabi ana ginin ko linta ba kai ba. Don haka ne ka ce.
Ana mulki kenan a ƙaramar hukumar.
Sani Salisu Adamu kenan daga yankin Kano ta Kudu. Mu dawo jam'iyyar NPP, mu je ga mataimaki na musamman ga gwamnan Kano kan kafafen yaɗa labarai, Honorable Babban Alhaji Sagagi, wanda ya shigo yana yaba wa gwamnan Kano tare da wani da ya kawo masa agajin gaggawa da ya ce bai ma san wane shi ba.
Duk al'ummar jihar Kano kowa yabo yake yi saboda irin ayyukan alheri da take yi da kuma aka yi alkawari za a yi wa jama'a aiki, kuma ake ta ƙoƙari ana yin ayyuka. Ina gode wa al'ummar jihar Kano waɗanda mota ta kama da wuta a daidai wajen gidan Buhari, waɗannan waɗanda suke sai da gadaje masu kallon tire da faya, sai da aka yi ƙoƙari aka kashe wannan wuta. Ina gode wani bawan Allah, ban san shi ba, na fita na gaishe da mahaifiyata, kafin in dawo ya zo gidana ya ce jaje ya zo yi, kanina ya fito ya ba da saƙo a ambulan, aka ce idan na zo a bani. Ina dawowa matata ta miƙa min wannan ambulan, ta ce wani ya zo ya ce ne maka jaje. Wallahi billahi azimu ban san shi ba, ina buɗewa na ga 500,000 ya bani, ya ce yana min jaje. Ina gode maka kowane ne, ina yaba maka kowane ne, ina kuma fatan Allah Ubangiji subhanahu wataala ya sa ka tsinta ka samu a gidan aljanna. Abinda nake yi na yadda a Facebook ya ganni da kafafen yada labarai yake ji na, har ya zo ya kawo gudunmawa ta naira 500,000 kuma ya ki faɗa sunansa. Na gode, Allah ya bar zumunci.
Babban Alhaji Sagagi kenan, mataimaki na musamman ga gwamnan Kano kan kafafen yada labarai. Mu sake komawa jam'iyyar APC da muka jiyo matashin nan Sadi Mamman Dawo Dawo da ke kira ga shugabancin jam'iyyar APC da su kawo ɗauki dangane da abin da ke faruwa a APC karamar hukumar Garin Malam.
Karamar hukumar Garin Malam an turo daga jiha a yi taro a sauke ya ƙasa na masu ruwa da tsaki, sun shiga wasu tsirari sun rufe kansu, sun ɗauko wata akuya da fata kura sun lulluɓe ta. To amma kiran da nake yi a taimakawa ƙaramar hukumar Garin Malam, dan Allah dan Annabi, na san su Abdullahi Abbas suna nan sun san komai. Wannan akuya da fata kura da aka rufe da Garin Malam suka yi taro su isu bayan talakawan ƙaramar hukumar Garin Malam. Idan an tashi an kawo ta jiha, wannan kwamiti da suka naɗo a ba Abdullahi Abbas ya shiga ɗaki, idan zai buɗe wannan lullubin burin da suka yo, i ɗebi madokai na kirki yi mata duka. Amma in dai ya ƙyale ta, billahi azimu mu ƙaramar hukumar Garin Malam an waɗa zaɓe. Abin da ya sa ce baka an waɗa zaɓe, taro aka yi to a junan suka yi wannan abun bayan talakan ƙaramar hukumar Garin Malam sun aiko ne, sun ce a gaya wa uwar jam'iyya ta jiha ta maza maza ta kawo ɗauki ƙaramar hukumar Garin Malam. Wallahi in dai an tabbatar da wannan tsarin da suka yi suka kawo, billahi la ilaha illa kafin 12 Kwankwasiya ta kada mu. Talakawan ƙaramar hukumar Garin Malam, Malam Hayatu suke yi. Talakawan ƙaramar hukumar Kura, Malam Hayatu ke baya cin amana da Allah ido gare baba Hayatu ƙaraƙuri. Talakawan ƙaramar hukumar Garin Malam suna nan suna kuka, sun yi danayina, sun yi takaici, baka antifati, baka tafiya ka dawo. Abdullahi Abbas, lullubin burin nan da suka yo ka kware shi, mu muna cin akwatunan mu, a je a duba, kuma kada a yarda a kuma ba da matsayi a ƙaramar hukumar Garin Malam, kowa a tura shi akwatinsa a bincike.
Sadi Mamman Dawo Dawo kenan daga karamar hukumar Garin Malam. Mu je ga kalaman Ibrahim Global Gwammaja, wanda ya shigo da kalaman yabo ga DSP Sanata Barau Jibrin tare da jan hankali a batun APC Kano.
Daga lokacin da 'yan Kwankwasiya suka kayar da mu a jihar Kano zuwa yau, idan aka ce Barau shi yake riƙe da jam'iyyar APC a jihar Kano, ba ai kuskure ba, domin ko a faɗin jihar Kano kaf babu wani mutum ɗaya da yake riƙe taimakon 'ya'yan jam'iyyar APC kamar Barau. Amma fa wani abu ya faru, tilas mu baka shawara Barau, ya kamata ka dinga sara kana duban bakin gatari, domin abin da ya faru a wajen taron jam'iyyar APC a gidan Ganduje ya fa ishe ka ishara. Waɗanda suka ƙi yadda su ɗaura banaka ko fastaka a wajen taron jam'iyya, anya ko za su iya ɗaukar takarar kujera kamar ta gwamna su baka? To soja malamin kanshi. Amma fa Bahaushe ya ce idan ɓera da sata daddawa ma da wari, domin Ganduje da 'yan tim ɗin shi sun ce fa sun san waɗanda suka yi injiniyarin ɗin waɗanda suka tara mutane aka yi wa Ganduje ihu yana shugaban jam'iyya a jihar Gombe a wajen taron APC. Suka ce kuma sun san waɗanda suka yi injiniyarin ɗin waɗanda suka taru suka dinga girgiza kujerar shugabancin jam'iyyar APC ta ƙasa har Ganduje ya faɗo ƙasa tik. Sannan kuma shi kuma mai girma Ganduje ya fayi wasu kalmomi guda biyu, ya ce fa tsiyar nasara sai za shi gida. Sannan kuma ya ce wannan jirgin ruwan na jam'iyyar APC idan fa ya tashi nitsewa to fa ba zai nitse da shi shi kaɗai ba. To wannan kalmar da Ganduje ya faɗa, to fa irinmu irinmu ita ce ta sa muka yi wa kanmu kiyamun laili, muka ɗauki kafar mu guda ɗaya muka saka a cikin ƙungiyar Gauta Club, domin mu ba za mu daina harkar siyasa ba.
Ibrahim Global Gwammaja kenan na jam'iyyar APC. Shi ma dai matashin nan Injiniya Jamilu Laba Gyaɗi-Gyaɗi ya shigo ne da kalaman martani ga masu kalubalantar tsarin Sanata Barau Jibrin.
Dan Basirawa, ka kawo gurin gaita gidan mai girma Sanata Barau, mu kuma mun karɓa. Duk da cewa Dan Basirawa turo ka akai. Dan Basirawa, ka je ka tambayi irin taimakon da mai girma Sanata Barau yake yi. Dan Basirawa, barka zama gaya maka kanin mai girma Sanata Barau da Gawuna, wallahi nisan ya kai tsakanin sama da ƙasa. Saboda barka zama gaya maka, Dan Basirawa, mai girma Sanata Barau ya taimaki al'umma. Ko jiya jiya nan na ji wani bawan Allah mai suna Musbawa Atanda ya zo yana faɗin aikan alkhairi wanda mai girma Sanata Barau ya kawo. Sama da mutum 1000 suna jin alat ta ƙarƙashin Federal Government, ta ƙarƙashin ofis ɗin mai girma Sanata Barau. Muna jira kai ma ka zo ka faɗi irin abubuwan da Gawuna na alkhairi bai taimaki kowa ba. Wannan bawan Allah an bashi ciyaman a lokacin shekaru ya barar, an bashi takarar gwamna ya barar. A sanadiyar mutumin nan baka duba ganin sai da mai girma Ganduje ya je Nasarawa, duka a dalilin wannan bawan Allah mai girma Ganduje sai da ya je ya ɗauki siminti a kansa ya shiga raga aka bugo bal, duka a dalilinsa. Mai girma Ganduje sai da ya riƙe tebur ya kwaɓa siminti, wanda a tarihin rayuwar Ganduje bai taɓa riƙe tebur ya kwaɓa siminti ba sai a sanadiyar Gawuna. Duka an bashi yankinsa domin ya riƙe, ya kasa rikewa. Wannan bawan Allah da kake gani babu wanda ya taimaka, ya riƙe jam'iyya daga shi sai yan uwansa sai abokanansa. Jam'iyya ta kuma family and friend a Nasarawa, bai taimaki kowa ba. Ya ilahi ya rabbul alamin, wannan mutumin shi za a ce shi zai jagoranta al'umma? Ka Gawuna, ka je ka haƙuri ya koma gefe ka ba wani dama shi ma ya dana. Ga mai girma Sanata Barau, mu yan taron mu za mu gama alkhairin Sanata Barau. Sanata Barau mutumin kirki ne, ya abubuwan alkhairi, ya taimaki addini, ya taimaki jama'a, ya taimaki al'umma jihar Kano baki ɗaya.
Sai dai kuma batun na Injiniya Jamilu Laba Gyaɗi-Gyaɗi na zuwa ne a daidai lokacin da dattijan nan Sani Garka ɗan Batta ke cewa kowa ya mai da wukar domin ya buga ya samo maslaha a jam'iyyar APC.
A matsayinmu na dattawa ya kamata mu zamanto masu kahe fitina, in wuta ta kama to mu sa ruwa mu yayyafa. Da wannan nake kiran wa'yansu suna sukan Ganduje, wa'yansu suna sukan Barau, to dan Allah duk a bari, duk APC muke. Wanda kuma yi in dai a APC yake to sojan haya ne an bahi dan ya kai jam'iyyar mu. Dan haka nake roƙon haɗin kai da duka gaba ɗaya, domin a yanzu ba mai shekaruna. Nake kiran mai girma Nasiru Gawuna, ka tsaya sanata mai wakiltar Kano ta tsakiya. Mai girma Murtala Sule Garo, ka tsaya sanata mai wakiltar Santoriya ta Arewa. Mai girma AA Zaure, ka tsaya dan majalisar tarayya mai wakiltar Ungwaggo da Minjibir. Mai girma Abba dan gidan Ganduje, ka tsaya dan majalisar tarayya Dawakin Tofa da Tofa da Rimin Gado. Mai girma Kabiru Alhassan, ka tsaya sanata mai wakiltar Kano ta Kudu. Mai girma Barau Jibrin, ka tsaya takarar gwamnan Kano. Mai girma Kawu Sumaila, ka tsaya takarar mataimakin gwamnan Kano. Mai girma Tigwarzo Ruwa Baba, feluwar Abdullahi Abbas ta kare, kai ya zama kai ne shugaban jama'iyya. In mun yi haka kaman je kada ko ne.
Amma baba, baka ganin watakila kowanne bukatarsa da bambanci, anya hakan zai zama maslaha?
Ai wato siyasa kasuwa ce. Kawu Sumaila da Barau Jibrin Allah ya ba su jama'a, jarin nan siyasa jama'a. In Allah da inda an yi wannan a haƙura mun ci zaɓe mun gama.
Dattijo Sani Karka ɗan Batta kenan daga yankin Santoriya ta Arewa, wanda kuma da shine shirin hangen dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin Ahmad Rabi'u Ja'in wanda shi ya ɗawainiya da shirin, ni Muzammil Ibrahim ya kasai da na gabatar, nake cewa wassalamu alaikum.